KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu.
A yau ne ranar Juma'a aka gudanar da ɗaurin auren SA Abu Zaidu da Asma'u Abubakar a masallacin Juma'a da ke Maƙerar Gandu, Birnin Kebbi. Bayan gabatar da siga da kuma biyan sadaki, an yi addu'ar samun zaman lafiya da zamantakewa mai ɗorewa ga ango da amarya daga bakin limamin masallacin. Ɗaurin auren ya samu halartar mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Umar Abubakar Tafida, da sauran al'umma daga sassa daban-daban na ƙasa.
Yau iyaka farin ciki saboda an yi ɗaura auren ɗiyan masoyi, ɗan uwa, kuma kwamishina na kuɗi, babban aminin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Muna fata yadda Allah ya sa aka ɗaura auren lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya albarka ga wannan aure.
To, na farko dai, aure dai gaskiya kowa ya ga wadda jama'a suka taru. To Allah wanda ya tara mutane haka, to Allah ya sa wannan aure shi albarka haka din.
Ta yau Juma'a da aka zartar da auren Abu Zaid, ina fata Allah ya sa ya bashi nasara, kuma da na san shi mutum mai haƙuri, Allah ya kama mishi ya ba da nasara, ya ba su zuri'a ɗaya ba. Shawara da zan bata ita ce, na farko ta yi arziki, ta samu yaro mai kirki, mai da'a, mai biyayya. Ita kuma ta yi biyayya da mijinta, ta zama mai da'a ga mijinta da uwaye. Allah shi kuma ba su zaman lafiya.
Muna cike da farin ciki, kuma muna roƙon Allah duka baƙi da suka zo daga ko'ina cikin faɗin jihar Kebbi har waje kuma, Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. Kuma gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai yadda muka ga jama'a sun karɓi kira, an to an yi kara, mutane sun nuna soyayya da komi. Kuma muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya.
Yau babbar rana ta da Allah ya gwada muna, abokinmu ya yi aure, Abu Zaidu Abubakar Yari, SSA ga mai girma gwamna. Wannan abu abin farin ciki na, abin muwa Allah godiya na. Muna godiya ga Allah, muna roƙo Allah Ubangiji ya ba su zaman lahiya, Allah shi ba su zuri'a ɗayyiba. Duk wata hitina da aka samu ta cikin aure, Ubangiji Allah shi kau da ita.
Daga Sanusi Coach, Ƙauran Gwandu TV.